Assalamu alaikum masu kallo, sunana Aliyu Idris, wanda nake kirarin zan sai da kaina akan kuɗi naira miliyan 20. Wannan haka ne, da gaske ne, ni ne nake kirarin zan sai da kaina akan kuɗi naira miliyan 20.
So amma har yanzu kana kan bakanka na siyar da kanka din?
A da dai ina kan bakaina, amma yanzu na fasa sakamakon na haɗu da mutane da kala-kala. Akwai wanda suka kira suka gaya min abin da na yi bai dace ba, Musulunci ya hana. Shi yasa na janye ƙudurin zan sai da kaina kuɗi naira miliyan 20.
So amma da me ya ja hankalinka na ka sayar da kanka din?
Eh, gaskiya abin da ya ja hankali na zan sai da kaina sakamakon rashin kuɗi. Ina da sana'an yi kuma ban da jari, shi yasa na sa kaina a kasuwa zan sai da kaina.
Sana'an me kake yi?
Ni tailoring ne, sana'an ɗinki nake yi.
A wace jiha?
A jihar Kaduna.
Jihar Kaduna, a wace unguwa?
Tudun Wada, Musa Roundabout, Taka Lafiyar Road.
Da me aka fi sanin ka a nan jihar Kaduna?
An fi sani na da suna Abba Daru.
Shin kana da wasu 'yan uwa a nan jihar Kano da ka taho?
A gaskiya a jihar Kano ban da kowa, ban san kowa ba.
So a ina kake kwana ne a jihar Kano?
Eh, akwai wani guri da na samu ne, wani plaza, a nan nake kwana.
A nan kake kwana, plaza din?
Eh.
So amma wa ke baka abinci ko wajen wanka?
Ba tun da na zo garin na yau kwana na 7 ban yi wanka ba, amma abinci jama'a in na je suna bani, roƙa nake a bani.
To shin da tun da kai ikirarin zaka siyar da kanka, ka samu wanda suka taya?
Eh, na samu mutane da yawa sun taya da dama.
A nawa aka taya ka?
Mutane akwai wanda ya taya ni 200,000 ma, akwai wanda suka taya miliyan 5. An samu dai highest wanda ya taya shine miliyan 15.
So amma da an baka wannan kuɗin, zaka sai da kanka din?
Eh, gaskiya da an bani a lokacin da nake kiran zan sai da kaina, zan siyar, zan ansa.
In an baka kuɗin, me zaka yi da su?
In an bani wannan kuɗi, za yan uwana za su ci rabi, sannan jihar da aka sai da ni za a ba su miliyan 5 a ciki, sannan wanda ya siye ni raguwan kuɗin zan ba shi ije mu sakamakon halin yau da kullum, ko da wata ran wani abu na buƙata na kuɗi.
To amma baka tunanin idan mutum ya siye ka zai iya yin komai da kai?
Eh, gaskiya ne, amma kafin mutum ya siye ni sai na tabbatar in dai har zai siye ni zai sani abubuwan ne da ba saba Musulunci ba.
So amma ba kuma baka tunanin shi kanshi siyarwar ya saba Musulunci?
Eh, gaskiya da farko ban gane haka ba, sai yanzu daga baya malamai suka fahimtar da ni.
Shin yanzu kana nadamar abin da ka aikata kenan?
Yanzu na yi ladama kuma ina kan yin ladama. Gaskiya na yi ladama abin da na aikata.
Yanzu ka janye daga batun sai da kanka ɗin kenan?
Na janye daga batun sai da kaina, gaskiya ne.
So wani irin kuma kira za ka yi ga waɗanda suke ikirarin za su sai da kansu, ganin cewa yanayin ƙasar akwai hali na rashin tsaro, za ka iya fadawa hannun ɓata gari, musamman 'yan ta'adda ko kuma matsafa ko kuma da dai sauran ire-iren ƙungiyoyi na asiri?
Gaskiya ne, duk wannan mutanen da ka faɗo awa ba wanda bai kira ni ba a cikin su, kowanne sun kira ni sun gaya mun su kaza kaza ne, kidnappers, matsafa, yan shan jini, kowanne duk sun kira ni suna cewa za su siye ni. Na ce to, har suke ce mun za su turo min jirgi zuwa Abuja, wasu ce mun Lagos, kowa dai da inda yake ce mun kala kala. Duk ga mutanen na ga kiransu kowa da kowa.
So amma iyaye kamar mahaifanka sun san cewar kana nan jihar Kano ko kuma kana ikirarin zaka siyar da kanka?
Gaskiya ba san ina jihar Kano ba, amma sun san ina kirarin zan sai da kaina.
Sun gani?
Sun gani.
Kuma ba su yi maka faɗa ba?
Gaskiya kawai sun dai ce mun ne to Allah dai shirya, abin da suka ce mun kenan.
Kuma baka da wani saɓani da mahaifanka ko 'yan uwanka?
Gaskiya bana da wani saɓani, in dai ba ni abin da na san na musu wanda ban sani ba.
So amma yanzu idan wasu suka kirawo ka da sunan cewar suna son su taimake ka, shin za ka yi farin ciki da haka kuma za ka je ka ci gaba da sana'ar da kake yi din?
Gaskiya duk wanda ya kira ni da matsayin zai taimake ni, na ji daɗin haka, kuma ina zan mai godiya sosai, kuma ina farin ciki da haka, sakamakon zai taimaka min zan je in yi sana'a na.
Wani kira za ka yi gwamnatin jihar Kaduna da ta taimaka wa ire-iren ku domin gujewa fadawa ire-iren wannan abubuwan da ka ɗauko?
Eh, gaskiya ina kira gwamnatin jihar Kaduna da ta duba wannan al'amari na matasa, domin sakamakon irin haka akwai mutane da yawa wanda su ma suna irin wannan halin, su nasu ne bai bayyana ba, kawai nawa ya bayyana. Ina kira ga gwamnatin jihar Kaduna da taimaka ma matasa irin mu haka haka, saboda halin gudun fadawa hannu na gari, irin wannan rayuwa da na so in shiga a ciki.
Wani ƙalubale ka fuskanta zuwanka Kano?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale kala-kala, domin a Kano da na zo na fuskanci ƙalubale iri-iri da sauransu a garin Kano.
Amma a Kaduna, shin kana yawo da kwalin nan yadda kake yawo da kwali a siye ka kaza kaza da sauransu?
Kana a Kaduna ma ka yi haka?
Gaskiya a Kaduna na yi, domin a nan ne ma na fara yi. Da ban sami mai siye ba shine na zo garin Kano.
To baka tsoron ka faɗa hannun jami'an tsaro? Misali wanda za su bincike ka, su binciken anya lafiyar ka kalau ko ƙwaƙwalwa ko kuma wani dai yanayi haka dai da sauransu?
Ni bana wannan tsoron, kawai ni damuwa na a siye ni sakamakon rashin kuɗi da nake ciki, halin rashin kuɗi da nake ciki shi yasa ni wannan hali.
Amma ka san wasu da suke su ma ikirarin siyar da kansu kamar ka?
A gaskiya ni ban sani ba, domin ni kaɗai na sani, ni ne kawai iya ni kaina na sani.
Yanzu da muke yin magana da kai, ka ce kana ɗan taɓa waƙa.
Gaskiya ne.
Kuma akwai maganar da kai mana da kake cewar asalin faɗawar wannan yanayin naka Naziru Sarkin Waƙa ne.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
Me za ka ce akan wannan?
To ni dai a sakamakon haka na zo garin nan yau kwana na 7 ina so in gan shi, ban samu ganin shi ba. Ranar da na zo ban samu ganin shi ba, washe gari haka. Sakamakon haka duk kuɗin da na zo da shi da guziri na ya ƙare. Na rasa yadda zan yi in samu kuɗi, kuma na je aiki aka hana ni. Gashi na je ina so in gan shi, na je har ƙofar gidan shi, masu gadi sun kore ni, sun ci wulaƙanci, suka ce na ƙara dawowa sai sun zane. Hakan ya sa na rasa me zan yi a garin Kano, kuma na je neman aiki ban samu ba. Sai kawai ne ƙudurin bara in sai da kaina ko a nan ɗin ma kawai.
Idan na fahimta, farkon zuwan ka ba wai ka zo ne don ka siyar da kanka ba, ka zo ne don ka ga Naziru Sarkin Waƙa.
Gaskiya ne, farkon zuwa na ba wai na zo don in sai da kaina ba, na zo don in ga Naziru Sarkin Waƙa ne. Sakamakon rashin ganin shi da ban yi ba ne ya sa ni wannan tunanin gwara in sai da kaina ma kawai.
So amma yanzu idan ka ga Naziru Sarkin Waƙa, wani irin farin ciki za ka samu?
Gaskiya zan yi farin cikin da ban san adadin shi ba, sakamakon na kai kusan shekara 5 ina son ganin shi, ban samu daman ganin shi ba.
Kuma ka ce ka rera masa waƙa.
Na rera masa waƙa kala biyu. Wancan zuwan da na yi Kano a station ma na kwana, sakamakon zuwa gurin shi da na yi ban samu ganin shi ba.
Shin wani irin baiti za ka yi mana a cikin waƙoƙin da ka rera wa Sarkin Waƙa ɗin?
Eh, ga su ne yanzu zan rera ka ji su. Iye iye iye, ai sarki sarki ne, wani sarkin waƙa ne, wa za ya ja da ikon Rabba? Alhaji Naziru M Ahmad sarkin waƙa ne. Da fari na kirawo Allah, da fari na sanyewa Allah, wanda shi ne muke wa sallah, misalati na manzan Allah, sallu ala rasulillahi, alihi da sahabbai su mun sako su alhamdulillahi. Kai ina kuke yan amshin, je kuna ina yan amshin, ku zo mu gaida sarkin waƙa, sarkin waƙa, sarkin waƙa, ye iye iye.
Waƙa ta biyu fa?
Waƙa ta biyu ita ce da wannan mai ya dan ji labarin zai zo Kaduna, sai na mai akan ina sare da za mu haɗu da shi a Kaduna, shi yasa ne waƙan, kuma Ubangiji bai samu haɗu da shi ba. Ita bara a rera ta kaji. Ashe sarki na kedi, sarki na kedi, ashe sarki na kedi, sarki na kedi. Ga Naziru sarkin waƙa, sarki ya zo kedi, sarki ne na mawaƙa, sarki gashi a kedi. Ga Naziru sarkin waƙa, sarki mai yin waƙa, ashe sarki na kedi, sarki na kedi. Akwai wani baiti da nake a cikin waƙan ma har mutane suke cewa abin ya ba su mamaki, ba su tunanin ina da basiran da zan yi wannan waƙan ba. Wanda nake cewa kai, ga sunan baitin nan, nake cewa ai Naziru sarkin waƙa duniya ma ta san shi, ko Ingila ai an san shi, takalminsa tun daga Dubai ake kawo shi. Bara dai in maka waƙan a dai rere ka ji. Ga Naziru sarkin waƙa, sarki mai kashe waƙa, ashe sarki na kedi, sarki na kedi. Kai ina kuke yan amshin, ga mu nan mai waƙa, ku zo mu gaida sarkin waƙa, sarki mai yin waƙa, sarkin da ke haɗa waƙa. Kai idan ya zo ya yi waƙa, duniyan sai an ji ta. Kai idan ku gan hularsa, kai gaskiya mai waƙa, hulansa tun daga Dubai ake kawo sa. Kai ku zo mu gaida sarkin waƙa.
So yanzu kamar in na fahimce ka, kusan abin da ya kawo ka Naziru da kuma kamar kana son ka shiga harkar fim, harkar Kannywood.
Eh.
Kusan harkar Kannywood da ka zo baka samu abin da kake so ba, ka shiga wani kunci, sai kai so ka siyar da kanka.
Gaskiya ne.
Ka zo da guzurinka duk ya ƙare.
Eh, gaskiya ne.
Yanzu in ka samu shiga harkar Kannywood, burinka ya cika.
Buri na ya cika. Gaskiya ne wannan.
Thank you.
Okay.
Wani godiya za ka yi wa mutane game da irin wanda suka baka Tallafi, musamman wanda suka baka kuɗin mota ka koma gida, wani irin godiya za ka yi musu?
Gaskiya ina godiya gare su sosai sosai, saboda sun nuna min gata sosai. Duk mutumin da zai ka faɗa cikin wani hali ya ƙoƙarin jawo ka, to gaskiya mutumin ne na gari kuma na kirki. Domin haka ina godiya sosai, ban san adadin godiyar da zan musu ba.